Subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun.
Ali Abbas, littafi na bakwai. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na shida mun dakata ne a daidai inda sun yi tafiya mai nisan gaske, yayin da jiri ya soma ɗaukar Manga, kasancewar duk da ta yi amfani da ɗan kwalin Humaira wurin ɗaure wurin da ta ji ciwo, hakan bai sanya jini ya daina zuba ba. Haka ta daure Saliha ta karɓi Humaira, sai bayan sallar asuba gari ya gama wayewa suka isa cikin wani kauye da ake kira Yankara. Wasu yara Manga ta gani ta ce da su, Allah sarki, wannan kenan, wanda ba san me ta ce da su ba. Nake cewa kuma je zuwa kawai a cikin littafi na bakwai din don jin me za ta ce da su. Amma kafin nan, please, don Allah masu saurare na, comment, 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 likes yana kara mana ƙarfin gwiwa fa da zaran mun kalla. Idan ba ku yi comment ba ma, ta ya za a yi na san lalle kuna son labarin nan? Please, yawaita yin comment naku, shine zai kara min ƙarfin gwiwa da sanin cewa kuna ƙaunar labarin nan. Kun ga sai na ko ci gaba da yi muku akai-akai yadda ya kamata. Dan Allah dai a taimaka, especially likes ɗin nan. Masu jin labarin nan sun fi 100 da, amma kuma likes bai wuci ka kalli guda 10, 13. Dan Allah dai a taimaka, a yi likes please. Kuma ɗaura kawai da zaran kun yi don jin yadda za ta kaya. Kai, ina ne gidan sarki? Kallon mai ɗan wayan ciki yayi, ya kalli yanayin shigar su ya ce, mu je na kai ku gun Mary, dan shi ne sarkin garin nan. Jinjina kanta ta yi, suka bi bayan yaron har zuwa wurin mai garin. Ba a ma soma zaman fada ba wannan lokacin, sai da suka jira kusan ƙarfe 9 sannan aka soma zaman fada. Kafin nan har sun ci abinci, sun sha ruwa, an kuma gasawa Humaira rauninta a bisa roƙon da Manga ta musu. Zaman fada ya tashi a nan, su Manga suka yi bayanin me ya faru da su tiryan tiryan. Hankalin mai gari ya tashi, da kanshi ya yi waya ma 'yan sanda suka hallara garin. Kai tsaye aka miƙa su Manga Sokoto, kasancewar dukkaninsu gari ɗaya suka nufa. Sun sha mamakin su a Katsina, gashi har sun bar Zamfara State sun doshi Sokoto sanda abin ya faru. Kenan ba ƙaramin yanka suka wa dajin ba, sun sha wuya. A State CID aka kai su, inda kowa ya bayar da namban 'yan gidansu. Manga ba ta da namban ɗin kowa a kanta. Ɗan sandan ya kalle ta ya ce, To ke 'yar gidan waye? Ai dole dai mu nemo gidan, tunda kin san unguwar da kike, tunda ke dai ba yarinya ba ce. Kanta da ke sara mata ta dafa wurin, tana matuƙar yana yi mata zugi, ta ce, gidan sarkin musulmi da ke kan wuri. Kallon sosai DPO ya mata ya ce, matar Yarima kenan da nake jin an kawo report ana kan neman ta, mai suna Hafsatu Manga? Kallon shi ta yi, ta ɗaga masa kanta alamar e. Murmushi yayi ya ce, alhamdulillah, let me call him before 10 minutes. Let me call him. Bai fi 10 minutes da gama waya da shi ba. Yarima na cikin tashin hankali saboda ke, kullum zai yi waya ya fi so 20 a wuni game da case ɗinki. Mun damƙe wasu 'yan fashin da ke operation a wannan yankin, amma sun sanar mana sai dai idan time ɗin wani ne, su ba sa kisa kuma su ba sa rape. Yana maganar ne yana danna wayarsa domin dallawa Ali Abbas kira. Ringing biyu ya ɗaga. DPO, ya aiki? Murmushi ya yi tamkar yana ganin sa ya ce, yallaɓai, congratulation, ga madam a station namu, ta sauka da kanta. Gigi cewa ya ce, da gaske ka tabbatar ita ɗin ce? Ganin Hafsat ta nufi ta tafi lu za ta faɗi ya sanya DPO ɗin miƙewa tsaye gaba ɗaya yana kalima ba tare da ya amsa wayar ba. Ta suma, shine abin da ya ji suna faɗa. Aikam da gudun shi ya ɗauki key ya yi hanyar State CID. Ko da ya je aka sanar mai ita ce ta suma, an kai ta Udut. Juyawa akalar motar tasa yayi zuwa Udut ɗin cike da tashin hankali. Allah sarki, wannan kenan. Emergency aka karɓe ta cikin gaggawa. Ta bugu sosai aka gashi ta zubar da jini sosai ba kaɗan kaɗan ba, ga kuma tafiyan wahalan da ta sha. Jinin da ta zubar ya fi komai ba ta wahala, saboda dole ne ma sai an mata karin jini. Ga baki ɗaya kuwa Ali ya gama ruɗewa.
Gida ya je ya sanarwa Ummu abin da ake ciki. Ita kanta ta shiga tashin hankalin rashin Manga, gashi ta dawo ba daidai ba, babu lafiya. Yau dai da kanta ta fita zuwa asibitin cikin ruɗu. Ganin Manga bata san inda kanta yake ba, ba ƙaramin tayar mata da hankali yayi ba. Jinin dai ne ake buƙata cikin gaggawa. Ali Abbas ne ya ba da jini, kasancewar nashi O times ne, yakan baiwa kowa jinin. Sai da ta sha leda biyu tukunnan ta dawo wa hayyacinta, wanda har lokacin bata buɗe idonta ba kasancewar ta sha alluran bacci. Humaira dai bata sha ba a wannan yammacin ta koma mahaliccinta. Ta ba da tausayi ainun. Tun da ta rasu hankalin Ali da Ummu ya kara tashi, duk da yake sauran 'yan matan sun ba da labarin cewar Humaira kaɗai aka yi wa fyaɗe, amma wannan bai sanya zuciyar Ali nutsuwa ba. Sam ya gagara barin asibitin, duk inda hankalin shi yake a tashe yake. Sai bayan kwanaki 3 sannan Manga ta samu kanta. Ko da ta farka, Ummu ta gani kusa da ita, Inno kuma tana zaune a kasa ta yi tagumi. Ba za ta iya tuna me ya faru ba tun bayan zuwan su station, ganin komai take tamkar a mafarki. Murmushi ta sakarwa Ummu da ke kallonta, tana murmushi cike da farin ciki, sannan ta ce a hankali, "Ummi, lafiya dai? Ummu, lafiya dai?" Hannunta ta riƙe. "Kar ki tilastawa kanki yin magana auta, baki da lafiya. Ki saving strength naki please, ko akwai abin da kike buƙata ne?" Kallon Inno ta yi ta ce, "Ummu, yaushe muka zo Kaduna?" Murmushi Fulani ta yi, "Babu wata Kaduna da muka zo, muna Sokoto ai. Kina asibiti Manga. Raunin ya baki wahala, dole ta zo duba ki da kanta." Murmushi ta wa Inno. "Inno, ina baban Manga?" Kallanta Ummu ta yi, Inno ta yi. Kallanta Ummu ta yi. "Auta, na ce ki daina yawan magana saboda raunin da ke kanki. Ba a so kike kaiwa kanki wahala, ko da ta magana ce." Maraice fuska ta yi. "Ummu, ni na ji sauƙi fa. Ina su Humaira?" Shiru Ummu ta yi tana kallanta saboda bata san ta ɗaga mata hankali. Sai da ta gama nazari sannan ta ce, "Duk sun koma wa iyayensu, ko jiya ma sun zo duba ki." Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya isar wa Humaira muguntar da aka aikata mata. Allah ya saka mata. Allah ka wulaƙanta masu irin wannan halin nakasa mata." Sai kuma ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Ita kaɗai ta san me ta gani, ita kaɗai ta san kalar arzikin da suka yi. Allah kuma kaɗai ya sanya musu hannu suka kuɓuta daga hannun wa'annan azzaluman. Tsorata take ita kaɗai, haka zalika takan samu kanta cikin mummunan faɗuwar gaba duk sanda ta tuna yanda ta karya wancan ogan nasu banana. Tana roƙon Allah ya sanya ba wai mutuwa yayi ba, kuma kar Allah ya sa wannan ma da ta harba a kafa shi ma ya mutu. Sosai take cikin ruɗu mara misaltuwa. Ba ta fata a ce wai ya mutum, saboda ba za ta so a ce ta yi kisan kai ba har ƙarshen rayuwarta, duk kuwa da yake ta aikata ne bisa kare kanta da ta yi. Rarrashinta Ummu ta so mai har ta koma baccin, sannan ta nisa ta ce, "Ina roƙon Allah ya cire miki wannan abin da kike ji a ranki auta. Allah kuma ya sanya ki manta komai da kika gani." "Amin," Inno ta furta a hankali, tana tausayin rayuwar Manga sosai ba kaɗan kaɗan ba. Kallonta Ali Abbas ke yi cikin tausayawa. Wata irin azababbiyar soyayyar da yake ji har cikin ransa. Ya so a ce sanda ta farka ɗin nan yana nan. Ya yi matuƙar kewar ganin idanunta a buɗe. Yana mata wani irin so wanda ba zai taɓa faɗuwa ba. Yana cikin shauƙin son ta ainun. Hannunta ta soma motsawa, sannan a hankali ta ɗaura ɗayan hannunta saman kanta, ta dafe shi tana yamutsa fuska, alamun inda ta taɓa ɗin yana mata ciwo ba kaɗan kaɗan ba. Kallonta kurum yake yi, ya kasa koda motsi, baya so ya wargaza mata jin daɗinta. Kar ya tashe ta a bacci shine damuwarsa. Wasu siraran hawaye ne suka soma sauka a saman kuncinta. Zuwa yayi ya duka kusa da ita ya ce cikin murya kasa-kasa, "Hilwa, sannu, me yake miki ciwo?" Hannunta ta sauke, sai a lokacin ta buɗe lumsassun idanuwanta ta dire su a kansa ta ce, "Ya Ali, kaina ne fa yake sara min. Ina bacci na soma jin tamkar ana kwaɗa min sanda aka." Hannunta ya riƙe ya ce, "Barin wa Huda waya ta zo ta sanya a duba mun me yake damunki. Sannu kin ji, insha Allahu zai daina." Wayan shi ya zaro daga aljihu ya soma dannawa. "Baby, ki zo za a duba Hilwa, ta farka."
Kanta yana ciwo sosai. A ɗaya ɓangaren ta ce, "Masha Allah, ina kan hanyar ɗakin dama." Ko da suka zo, allurar bacci suka kara mata. Sun tabbatar masa cewar za ta riƙa samun ciwon kai akai-akai saboda ta sha buguwa, jini ya ratsa wasu sassa a cikin kanta inda ba a so ya je, amma a hankali da kansa zai baje saboda kaɗan ne abin. Washe gari mako da ta farka Ali baya nan, amma yanzu da ɗan sauƙi kam ta samu ciwon kan ya lafa mata sosai. Wuraren 12 na rana Ali na zaune ya tasa Manga a gaba akan lallai sai ta ci abinci, yayin da take ta turjiya har ta baiwa Inno da ke ɗakin mugun takaici, wanda ya sanya ta bar mata ɗakin ma gaba ɗaya. Suna nan ya haɗa rai suka juyo suka jiyo sallamar su Hannatu. Da sauri Manga ta miƙe suka rungume juna. Hannun Hannatu na kuka ta ce, "Anti Manga, mun yi arziki da ba a mana fyaɗe ba. Allah ne gatanmu kuma ke ce gatanmu. Kin ga dai yanda rayuwar Humaira ta zamto tamkar ba a yi ba, yanzu sai dai tarihi. Lil Humaira, Allah ya isanta wallahi." Ɗagowa ta yi daga rungumar juna da suka yi ta ce, "Ban gane ba Hannatu, me kike shirin sanar da ni?" Ali sai kiftawa Hannatu ido yake yi, amma bata lura ba ta ci gaba. "Ai Humaira tun washe garin ranar da muka dawo ta rasu, tun kan ma a afko sauran 'yan fashin. Kuka ta saka mai tsuma zuciya, gashi likitoci sun yi hani da da sa ta a cikin damuwa sabida yanayinta. Kukan nan tana yi tamkar ranta zai fita, ta ma kasa furta komai kuma ta ki zama. Sai da ta yi kukan ya ishe ta har muryarta ya dashe. Da na so kar a ce na kashe wannan mutumin, amma yanzu ko da bai mutu ba, ina mai fata ya karasa lahira da gudun fanfalaki. Allahu ya wulaƙanta rayuwarsa, ya ɗiɗita tunaninsa, ya rama wa Sumayya, ya rama ma Humaira, ya mata sakayya akan wannan abin na cutarwa da suka aiwatar a gare ta. Allah ya saka mata sakamako mafi muni a rayuwarsa. Allah ya kuma." Sai kuma ta dafe kanta da ke sara mata. Jiri ta soma gani, sai gashi ta sulale a wurin asume. Gabaki ɗaya Ali ya ruɗe, ya san an hana su tashin hankalin Mangar. Wannan uban kuka da ta sha ai sai Allah. Huda ya sanar ma me ke faruwa ta waya, sai gashi ta zo da gaggawa. Hannatu da mamanta da suka zo duk suka ruɗe ganin halin da ta shiga jin mutuwar Humaira, tamkar ma ta fi su shiga matsala akan mutuwar. Watakil ko don ta ga yadda aka hayayyake mata ne, saboda daga Hannatu har Saliha yara ne 'yan 16 to 17, ita kaɗai ke da 22 a cikinsu. Ta fi su sanin ciwon kanta sai sa. Allah sarki, allurar bacci aka danna mata ta kuma koma baccin. Sun jima kansu musu sallama su bar asibitin. Baccin da take yi sai washe gari ta farka wuraren ƙarfe 8 na safe. Zuwa wannan lokacin tuni ya Ali ya dira asibitin. Tashi zaune ta yi a hankali, sai kallonta yake yana nazarinta. Tasowa ya yi a hankali ya tashi ya je zauna kusa da ita ya riƙe hannunta. Kwantar da kanta ta yi saman kafaɗarsa wanda ya ɗaukar masa hankali ga baki ɗaya, sai hawaye kuma. "Ya Ali, ka ji wai Humaira ta rasu? Allah ya isanta wallahi. Ba mu yafe ba." Sai kuma ta kara runtsewa da sai kuma ta sake rungume shi sosai ta sanya masa wani sabon kukan. Ɗago kanta yayi yana share mata hawaye ya ce, "Hilwa, kin san dai Humaira tana aljanna ko?" Kallon shi ta yi ta dawo sai ka ce karamar yarinya. "Ehem, ba ma za ta ji daɗi ba kina mata kuka. Ke da ya dace kina mata addu'a tunda kika fara kukan mutuwarta. Ban ji kin ce Allah ya ji kanta ba, ko kin ce?" Girgiza masa kai tai alamar a'a. Ya ce, "Yauwa, to your prayer for her shi kadai take buƙata a wurinki. Yanzu ki daina kuka mai Hilwa, samun lafiyarki shine fatana." Kwantar da kanta ta yi saman kirjinsa tana sauke numfashi a hankali. A haka Huda ta yi sallama ta same su. Ko Manga sai da ta ji wani iri, da sauri ta tashi. Shi da kanshi Ali Abbas sai da ya ji wani irin nauyinta. Huda kuwa ta ji ba daɗi kam sosai. Bata zata haka kishi yake da mugun zafi ba sai yanzu. Da ƙyar ta saisaita nutsuwarta ta ce, "Alhamdulillah, ashe 'yan matan Ummu sun samu sauƙi." A shagwabe.
Shagwaba ma kike yi wa yayan naki. Lalle ma cike da zolaya take maganar, tana ƙoƙarin kawar da abin da ta gani ta kuma ji har cikin zuciyarta. Yanda suka saba haka suka yi mata. Ko da ummin kenan sai ya rungume matar shi, al'adar Larabawa ta gama ratsa shi. Miƙewa ya rungumo Huda gabaki ɗaya, ya manna mata sumba a kunci, sannan ya riƙe fuskarta da tafukan hannayensa ya ce, "Baby, ya dai ya aikin?" Wannan abin da ya kara da shi bayan ya rungume ta, ya tabbatar mata da cewar Ali ba zai taɓa wulaƙanta ta ba har abada. Kulawar da yake bata ko a gaban waye ba za ta daina samu ba, tun daga shi har a gaban Manga ya nuna fiye da yadda ya saba. "Lafiya kalau ya Ali, na dai gaji ne kawai." Hannunta ya kamo ya zauna ya ɗora ta kan cinyarsa. "Na sanar miki ki huta da aikin nan haka baby, ke ce kin cika kafiya. Ga onborn ma yana shan uwar wahala a gurinki, sai na kawo miki kyakkyawar rankwashi idan kika haifo min yaro ya zo a gajiye." Murmushi ta yi, ita duk yau sai ta ji nauyin Manga fiye da kullum, duk kuwa da yake ta saba sosai suke irin hakan a gabanta. Yau da ta tabbatar matarsa ce Manga, har gashi ta ganta a jikinsa, ta tunano irin yadda ta ji sanda ta gansu a tare, sai kawai ta rintsa kanta da jin nauyin Manga da kuma ganin rashin dacewar hakan. Kanta kai ƙarshen tunaninta ta tsinkayi muryar shi yana faɗan, "Baby, ina fatan nonon baya miki zafi kamar yadda yake miki lokacin cikin Amir. Wallahi tausayi kike bani, har wasu lokutan bana iya bacci. Ni dai da zaran kin haife wannan da ke cikinki cikin lafiya, London za mu na sanya a cire shi ki huta, tunda still shi kaɗai ne ke ciwon ba duka biyu ba. Kar ya sakar wa ɗayan in shiga uku ni Abbas." Murmushi ta yi ta nisa, ya damu da wannan kansa ɗin nata na nono. Tun farko ita ce bata bari a yanke nonon ba, da tuni an wuce wurin. Yanzu kam kalan wuyan da take sha gwara a yanke shi a kona wurin kawai. "Insha Allah, ni ma na yarda da hakan Abi, so nake Allah ya sauke ni lafiya sai mu je a yanke kawai na huta, ni ma ina shan azaba." Rungume ta yayi a yanda take zaune kan cinyoyinsa, ya ɗaura kansa saman bayanta ya ce, "Sannu baby na, ƙairi insha Allah." Ɗan wayan cewa ta yi ta miƙe daga saman kafarsa ta ce da Manga da ta yi sororo tana kallon su, "Mangan Inno, how body?" Murmushi Manga ta yi, "Anti Huda, na ji sauƙi sosai, yau dai matsala ɗaya ne, mugun yunwa nake ji." Dariya ta yi ta ce, "Ke ce yau ba shan masifa wurin yayan naki, da kanki kike neman abinci? Lalle yarinya kin ji yunwa, bari na zubo miki, ai ga kayan abinci nan iri da iri ko." Da kanta ta zuba mata abincin, ta ci sosai sannan ta sha tea. Barin ɗakin ta yayin da ta turo wata likita aka zo aka kara yi wa Manga allura ta koma bacci. Kukan gaske ta saka akan ba ta son alluran, kuma ita lallai gun Ummu za ta je saboda ta gama gajiya da zaman wannan asibitin. Da ƙyar da lallami aka mata alluran akan alkawarin tana farkowa sai sallama. Allah sarki, wannan kenan. Bayan sati 2, sai da Manga ta share satuka 2 a asibiti sannan aka sallame ta, ta koma gidan. Kai tsaye part ɗin Ummu aka kai ta a bisa umarnin Ummin. Raunin ya bushe har ma an kwance ɗaurin, sai taɓo da ya bar mata, shi ma ba mai yawa ba. Ali ya kasa zaune ya kasa tsaye akan lalle a bashi Manga, amma ko kallo bai ishi Ummu ba, dole ya samar wa kansa lafiya. Tunda aka sallamo Manga a asibiti san ba ta sakewa Ali Abbas. Ita kam ta ɗauki aniyar rama wulakancin da ya mata, a ganinta wannan sam mai ne mata. Ya ba ta wahala na shekaru 4, shi kuwa ɗan gata za a mai horo na wata 3 kacal. Lallai ma. Amin Huda ce zaune a saman wata matashiyar tabarma tana zayyane wa bokanta yadda take so a yi da Manga. "Boka, ni fa so nake yi duk yanda za a yi a musguna ma yarinyar nan, a sanya mata ƙiyayyar Ali sosai, a kuma aika aljanu bakake su riƙa sanya ta rashin kunya, tana zagi har sarkin uban Ali. Kaga dole a raba auren ko ta ƙarfin tuwo." Wata Shegiyar dariya bokan ya sake ya ce, zan jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ita kanta mahaifiyar shi zan sanya kwata-kwata ta ji ta tsane Manga, kuma tunda 'yan fashi sun sace su zan yi ƙoƙarin cire musu ra'ayin an riga an yi amfani da ita a zukatansu. Dariya ta kwashe da ita, ita ma ta ce, shi fa Alam ba za mu saka masa kiyayyarta ba? Kallonta yayi ya ce, kiyayyarta ba za ta ɗarsu a zuciyarsa ba sai an samu haɗuwar maniyi Ali da Hudaisa na da nawa sun haɗu. Ma'ana zan kwanta da ita kafin awa 24 ta tabbatar sun sadu da ita, sai na aika aljani ya ɗebo duka ukun da suka gauraya a mahaifarta, sai a haɗa aje a zuba a babban teku. Yanda yawan ruwan zai wanke wa wa'annan maniyin, haka soyayyarta za ta wanke tas a zuciyarsa, kuma yanda yawan ruwan ya rinjaye maniyin haka zai mamaye ƙiyayyarta a zuciyarsa idan za ta iya ta zo ko yau ne. Nisawa ta yi ta ce, ai boka, Hudaisan ne da kafiya take. Yanzu haka ma babu hannunta. Zare ido yayi ya ce, kanta ta yi wa, ita ma ta dage da addu'a da azkar, da sai na juyo miki da hankalinta, amma ba komai, zan yi iya ƙoƙarina. Godiya ta masa bayan ta jibga mai kuɗaɗe sannan ta wuce. Allah sarki, wannan kenan. Sallar isha'i ta idar, tana zaune ta jiyo sallamar Ali Abbas har cikin ɗakin. Tun da ta ga yadda yake wani nanikewa Huda a gabanta, sai take jin mugun takaicinsa ya kara kame zuciyarta. Bata juya ba a ciki kamar bata san magana ta ansa shi. Karasowa yayi har cikin ɗakin. Yau ya samu dama Fulani ta je turakar mai martaba. Kusa da ita ya zauna, ya sanya hannu ya ɗago haɓarta, sannan ya soma duba raunin da ke kanta. Ko kaɗan bata yi yunkurin hana sa ba, kallon shi kawai take yi ido cikin ido, tana mamakin ƙarfin hali da rashin imani irin nasa. Kullum kwanan duniya idan ta tuno lokacinta da ta ɓata tana tunani akan rashin wanda kullum sai ta gansa, sai dai idan baya gari ko ta yi busy da yawa school take. Take sai ta ji ta tsane shi tsana mai tarin yawa kuwa. Bata shirya wa zaman tsakanin ɗaya bata shirya wa zuwan tsakin da ya subuce mata ba. Ta jiyo sautin zuwan shi, sauke ƙwayar idanunta ta yi a kasa a karo na farko tun bayan da ta kusa masa manya-manyan idanunta. Mamakin wanda take wa tsaki ko dalilin da ya sanya take tsaki yake. Haɓarta ya kara ɗagowa tana kallon shi, ya ɗage mata girar shi ɗaya. Ta kula wannan ɗabi'arsa ce, kasancewar koko ga danganta haka yake yi. Bata fahimci hakan a wurin Ali Abbas ba ne sai yau. Me yake daminki yanzu? Akwai inda yake miki ciwo ne, Hilwa? Tsuke bakinta ta yi, bata yi magana ba, ta kawar da kanta gefe ɗaya. Mamakinta yake tsawon satin nan uku kenan da dawowa baya samun magana da ita sai idan Fulani ta je turaka, amma duk yanda ya so ta masa magana ba ta yarda sam, sai dai ta bi shi da ido da wani kallonta mai rikitar da shi. Sam ba ta da tsoro ko kunya, kanta tsaye take saka idanta a nashi cikin nuna tsantsan jin takaici da tsanarsa. Kawai da nashi idan ya yi dubanta ya tabbatar ita ba za ta janye nata ba, sannan ya ce, da ke nake magana fa, Hilwa. Miƙewa ta ta ba shi wuri ba tare da ta amsa shi ba. Hannunta ya janyo bayan ya miƙe ya ba ta kyakkyawar rungumar da ta gigitar da shi, duk da a cikin hijabinta na sallah take. Ba ta yi yunkurin kwatar kanta ba, ta dai masa sororo ta yi tsaye tamkar wata status tana kallon bayan shi, kasancewar fuskarsa na bayanta. A hankali ya raɗa mata a kunne, Hilwa, don Allah ki min magana. Baki ji yadda zuciyata ke ɗaci ba akan rashin jin muryarki. Please kina min magana. Ki taimake ni, ki sassauta min wannan hukuncin, ya min tsauri. Ga mamakin shi har ya karaci surutunsa bata ce masa cikanka ba. Sakinta ya yi, zuciyarsa na masa zafi. Ya je ya zauna saman kujera ya ce a kasale, Hilwa, ki zauna a kusa da ni please. Hanyar waje ta nufa ba tare da ta koda kalle inda yake ba. Haka kuma da ta fita bata sake dawowa ɗakin ba har sai da ya karaci zamansa ya bar wurin. Yau da Yahuda ta shirya zuwa gun Fulani domin ta dawo Manga ɓangaren ta kafin tariyarta zuwa yanzu.
Cikinta ya soma mata girma, ga nononta da ke ɗauke da cutar sankarar mama har ya soma wasu ruwa masu warin gaske. Kullum take diresin abinta da kanta. Ciwon da yake mata ya soma wuce tunaninta, yana neman zautar da ita. Ya soma kai ta fagen da ba ta iya koda aiki idan ta je ofis, har dan kansu sun ba ta hutu tare da ba ta shawarar zuwa wajen da ta ce kafin ta haifu a ceto rayuwarta. Da sallama ta dira fat ɗin aka yi mata iso kai tsaye wurin Fulani. Bayan ta gama kwasar gaisuwa ta soma magana. Ummu, dama na zo ne ina roƙon alfarmar a bani Manga mu tafi da ita wurina. Sosai bani da lafiya, har wurin aiki ma sun dakatar da zuwa na akan sai na samu sauƙi. Zuwa yanzu ciwon jikina har ya soma wari, yana fitar da wasu bakuna masu bani tsoro. Ummu, ban sani ba ko zan rayu, amma ina cike da tsoron bari har na haifu, duba da cewar har yanzu akwai sauran wata 2 kafin haifuwar. Kuma idan na haifu dole na jira bebin ya yi ƙwari kafin a yi tafiyar yin aikin. Wannan azabar da nake ji bana jin zan iya daurewa kaina ita har zuwa lokacin da zan samu Manga ta zo tana kama min wasu ayyukan. Jinjina kanta ta yi saboda tana ganin wannan ne jaronta na farko da Huda ta yi mata irin wannan bayanin mai tsawo, gashi wani uban tausayinta ya kama ta. Mu je daga ciki, Hudaisa. Ba musu ta miƙe suka shiga ɗakinta a tare. Ta kalle ta ta ce, Hudayyan Ummu, buɗe min ciwon naki in gani. Ba na son ki ji kunya. Ina so in ga yanda ya dawo saboda in san abin yi. Ba musu ta cire rigarta har rigan mamanta. Ko da ta janye diresin da ta yi wa wurin, Ummu kasa daurewa ta yi ta saka kuka. Gani take duk laifinta ne, da a ce tana jin ta a jiki da tuni ta san cewar ciwon ya mata nisa. To shi kuwa Ali yana me ba su shirya zuwa aikin ba har ciwo ya kai haka. Lalle sun yi babban sake akan lamarin. Zaunar da ita ta yi, ta mayar da kayanta kai tsaye ta sanarwa mai martaba halin da ake ciki ta waya. Shi kuwa dama baya kula Ali, ya ma hana shi zuwar masa sai bayan wanye. Ya ce a gaya wa Ali lallai ya tabbatar nan da sati ɗaya su bar ƙasar zuwa India, an fi samun kwararrun likitoci a can ɗin. Hakan kuwa aka yi. Visa ɗin Manga ne ya sanya suka yi 2 weeks ba su fita ba, saboda ita ba ta taɓa fita waje ba, kuma Huda ta dage sai tare da ita za ta tafi. Allah sarki, wannan kenan. Kasar India. Yamma likis suka isa birnin India. Ko a jirgi Ali Abbas bai yi yunkurin yi wa Manga magana ba, saboda a yanda yake kula ma ba ta son tafiyar masam. Ko da suka isa masauki, shi da Huda ya kama wa ɗaki ɗaya, yayin da Manga kuwa ya kama mata ɗaki daban. Kasancewar sun gaji ya sanya kowa na cin abinci ya nemi wurin kwanciya. Manga kuka ta zauna tana dirza a ranta ta ce, duk yanda na so in yafe wa Ali Abbas ba zan iya ba. Wato ni shekaru na 4 da kusan rabi da aure na a kan shi, amma sati 3 kawai na yi ina moruwar auren shi. Moruwar auren ma mara amfani, bai taɓa ko da aikan min saƙon sumba baki da baki ba. Me na masa? Ni ba ni da jini ne? Ko kuma ni itace ce, ban san daɗin auren ba, ban san salon kwanciya da miji ba, ko kuma ban san amfanin 'ya'ya ba? Ni ma ina so in ga jini na, ina so in ji daɗin miji, ina so in ganni a kirjinsa ko zan iya bacci. Wannan wani irin shiga haki ne da zai kawo ni India sannan ya shige ɗaki daga da shi da matarsa, gane kuma ko oho. Ni 'yar talakawa kenan mara galihu, bani da gata, bani da haƙƙi. Kufatai ta ƙudurcewa ranta lallai in dai har muddin Ali Abbas bai kusance ta ba har suka bar ƙasar India, ba za ta taɓa barinsa ya samu abin da yake so a gunta ba a lokacin da ya so yana buƙatar hakan. Ranar da a zaune ta kwana, yayin da Ali da Huda suka kwana suna matuƙar kulawa da juna, musamman ma shi da ya damu da ita sosai. Motsi ɗaya sai ya mata sannu, tana maƙale a jikinsa. Allah sarki, wannan kenan. Washe gari wuraren ƙarfe 7 na safe ta jiyo ana mata knocking. Ba tare da wani tunani ba ta zo ta buɗe ƙofar. Kallon sosai suka tsaya yi wa juna yayin da ta mugun haɗa rai ba ta yi masa magana ba, kurum ta juya zuwa ciki.
Mazaunanta ya bi da kallo, ya haɗiye wasu yawu masu ɗaci, ya karaso ciki ya zauna kan gado, ita kuma ta zauna kan kujerar da ke cikin ɗakin. Ta haɗe fuskar nan sun fi minti 5 yana jiran ya ji ta gaida shi, amma sam ko gizau ba ta yi ba. Jinjina kansa ya yi domin ya gano ɗan adam yana da wuyar gane hali sosai. Bai tsammanin cewar akwai sanda Manga za ta sauya har haka ba. Gyaran zamansa ya ce, "Allah sarki, wannan kenan, zan dakata a nan." Koma me zai ce da ita kuma haɗu kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma mai son farin cikin gudan Allah, kada ku manta da subscribe waɗanda suke bakin zuwa kenan, comment, like yana kara mana ƙarfin gwiwa sosai sosai. Kullum sai na yi tunana ta maganan nan. Ni babban ma abin da nake so likes ɗin nan, don Allah please ku danna mana alamar hannun nan, wato likes. Ba ƙaramin kara mana ƙarfin gwiwa yake ba. Yau idan na kalla na samu likes da yawa, nan ne zan tabbatar da cewa lalle fa kuna son labarin sosai. Ga comment, ina gani na san kuna so, to don Allah a taimaka da waɗannan abubuwan. Naku Taskar Ɗan Salma, ku huta lafiya.